Babu istihbabi tarki tarafu'i fil libasi tawadu'an, babin da yake magana akan mustahabbancin barin sanya kaya na alfarma tawadu'an dan tawadu'u. Wato mustahabbi ne in kana da kaya na alfarma na ƙura a daka, wani lokacin ka ƙisa su dan tawadu'u tsakaninka da Allah, ba dan tawadu'u tsakaninka da mutane ba, dan kaskantar da kai. Abinda wannan babi ke nuna wa kenan. Malai ce kad sabaqa fi fadlil ju'i wa khushunatil aish, ya riga ya gabata a babin da yake magana a falalar yunwa da kuma kuncin rayuwa. Jumalun tata'allaqu bi hadha al-bab, waɗansu jumloli na hadisi da suke da alaka da wannan babi, irin yadda muka ga rayuwar manzon Allah rayuwa ce mai sauƙi, rayuwa ce mai araha, bai fiye damuwa da sanya tufafi na alfarma ko masu tsada ko na kwalliya ba. To suna da alaka kenan da wannan babin, ba wai dan wani lokacin annabi baya da su ba, amma dan tawadu. Wa an Mu'adh bin Anas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala man taraka libasa tawadu'an lillah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk wanda ya bar tufafin alfarma tawadu'an lillahi dan kaskantar da kai ga Allah, wa huwa yaqdiru alaihi, gashi ko yana da ikon inda yana so zai iya saya ya dinka, da'ahu Allahu yawmal qiyamah, Allah zai kiraye shi a ranar tashin kiyama ala ru'usil khala'iqi, a gaban dukkan halittu, hatta yukhayyirahu min ayyi hulalil imani sha'a, har ya bashi zaɓin wani irin tufafi na imani yake so yalbasuha, dan ya sa su a wannan rana a yi masa ado da kwalliya da su. Malamai masu sharhi suka ce shi wannan hadisi da ire-irensa suna magana akan tufafi. Sanya tufafi yakan canja da canjawar gari da canjawar inda kake zaune. Idan kana cikin mutanen da suke mawadata, galibi su ne abokananka ko abokanan hulɗarka ko wanda ka fi yawan haɗuwa da su, to sai ka sanya tufafi na alfarma irin nasu ko na ado irin nasu, to wannan baka yi kowane irin laifi ba. Amma idan waɗanda ka fi hulɗa da su, ka fi gogayya da su talakawa ne, sanya tufafinka wanda zai sha bamban da nasu, ya zanto akwai rata mai yawa ta fuskar tsadan tufafin da ke jikinka da nasu, to wannan an fi son ka sauko ƙasa ka rinka sa makamancin nasu, ko da ya tsara nasu kar ya rata da yawa. Saboda dalilai guda biyu: saboda kada nakan da ya sha bamban da nasu kullum da kake sawa ya saka ka rinka jin girman kai. Sannan dalili na biyu, kar ka sa su kuma su riƙa jin karaya. A mu da duniya kamar mun rako suwa ne, yau su ganka da waccan shiga, gobe su ganka da waccan shiga, sai su ji su a duniyar kamar yan rakiya da su, duk sun riga sun karaya sun abin nan da sauransu. To gudun wannan shi yasa aka ce kana da hali sai ka ƙyale shi. Kun ga nan wurin abin na canjawa daga yanayin zuwa yanayi, ina fata an fahimta. Idan kuwa kana tare da yan uwanka mawadata ko kuma waɗanda suke sa'anninka, ajin ku ɗaya ta fuskar samu ko bambancin da ke tsakaninku baya da yawa har ba a iya ganewa, to a wannan lokacin sai ka je ka sai kaya masu araha kasa, to lokacin ya zama libasu shuhura, a madadin ka sami lada kuma zunubi za a rubuta maka. Ina fata fahimta. Wato ya danganci a ina ka sa kayan kuma wani iri ne. Yanzu idan ka sa kaya irin da talakawa, a cikin waɗanda suke talakawa, bayan kana da halin ka sa mai masu tsada sai baka sa ba, sai ka dawo wannan, me za ka samu? Lada, saboda mustahabi ne. Musamman in kayi hakan dan kaskantar da kai tsakaninka da Allah, dan kuma kar waɗannan talakawa su ga ka bambanta kanka da su, kayi rata tsakaninka da su, rata mai yawan da kila ma suna jin tsoron ko an fito a miƙa maka hannu, saboda ka gato, to sai ka sassauto kasa, to wannan babu laifi. Amma idan kana tare da sa'anninka waɗanda suke su ma 'yan wannan ajin ne, babu laifi kai adanka irin wanda ya kamata. In ko kana tare da sa'annin naka wanda suke 'yan ajinka ne, kuma zaka iya yin adan irin nasu, wai sai ka je ka sai wani kaya na ƙasa mai arha, wai kai dan irin da'awar tawazu da zuhudu, to kuma ya zama zunubi ma zaka samu. Haka malamai suka yi bayani. Za ku gane wannan idan mun hada da hadisin da zai zo gaba a cikin babi na gaba, babu istihbab.